Sannan muna kira ga shugabanni da jagorori da waɗanda suke da hannu da shuni a cikin al'ummarmu, ku tsaya ku yi nazari, ku kalli halin da al'umma take ciki. Wannan tafiyan fa ba za ta bulle ba. Wannan tafiyan da ake ciki a ƙasan nan, wallahi ba za ta bulle ba. Wallahi ba za ta bulle ba. Wannan abun ku tsaya, ku tsai da komai ku kalle shi. Abinda al'ummar ku take buƙata, abinda za ta ci. Rayuwa ya kai makura na ƙololo wajen kunci da tsanani na waɗanda kuke jagoranta. Masara tana naira 600 ƙaramin mudu. Ƙaramin mudu naira 600. Gari in niƙaƙƙe za ka saya 750, 800. 600. Ka buga in buhu ne mai mudu 100, a nawa da a saye shi? Duk wadda albashinsa bai haura naira 50,000 ba, bai isa yanzu ya sayi buhun masara ba. Bai isa ba. Ku tsaya ku yi nazari akan halin da al'umma take ciki. Tafiyar a haka ba za ta yiwu ba. Tafiyar a haka ba za ta yiwu ba. Tafiyar a haka ba za ta yiwu ba. Ba zai yiwu a yi tafiyan babu abinci ba. Abinci ya fi ƙarfin mutane.